Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdulrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata na Safiya Abdullahi Hukuma, wanda Aisha Muhammad ke karantawa, to ta tafi takaitaccen hutu. Ni Aisha Abdulrahim Muhammad ni zan ɗora daga inda ta tsaya. Idan ba ku manta ba masu sauraron mu, kun tsaya a inda ƙanwar mahaifiyar Sumayya ta ziyarce ta, inda take tambayar ta yaya zaman nasu yake, ta ba ta labari. Suna hira tana zuwa tana duba girkinta. To za mu ɗora. Kammalawarta ya yi daidai da lokacin sallah, saboda haka Anty Dije ta ce sai ta yi sallah kafin ta ci abincin. Tare suka fito, Anty Dije ta yi bakin famfo, ita kuma ta nufi kicin don gama kwashe abincin. A bakin ƙofar kicin suka yi kiciɓis da Fa'iza, na shirin fitowa ita kuma na ƙoƙarin shiga. Hannun Fa'izar riƙe da ƙatuwar kula da ta gama shaƙewa da abincin da ta girka, wanda a zahiri ko yara gare ta, ya fi ƙarfinsu su duka, balle cikinta ita ɗaya. Harara ta galla mata, kana cikin ɗaga murya ta ce, "Gafara malama na wuce," da wani idonta kamar jiƙaƙƙiyar aya. Raɓe mata ta yi, ta zo ta wuce fu tamkar guguwa. Cike da tsoro Sumayya ta bi ta da kallo. Duk a idanun Anty Dijen haka ya faru. Ta kada kai cike da takaici ta wuce banɗakin ta ɗaura alwarar. Tana saka hijabin sallar ta Sumayyan ta shigo ɗakin ɗauke da kulas ɗin abinci. Tun kafin ta sauke su Anty Dije ta finciki hannunta ta yi bedroom ɗinta da ita. Gefen gado ta zaunar da ita, kana ta zauna kusa da ita suna fuskantar juna. Cike da ɓacin rai ta tsare ta da ido sannan ta soma magana. "Kar dai ki ce min Sumayya tsoron kishiya kike. Kada ki gayan cewa kin fara nuna mata cewa kina tsoronta." Da idanu Sumayyan ke bin Anty Dije cikin sanyin jiki. Cike da zafi ta ce da ita, "Me innarki ta gaya miki sanda za a kawo miki abokiyar zama?" Duk sai ta ruɗe saboda ta san cewa Anty Dijen ba dai zafi ba. Tsaf ta mare ka ba komai ba ne idan ka ɓata mata rai. Cikin tsawa ta sake maimaitawa, "Da ke nake, na ce me innarki ta gaya miki?" Cikin rawar murya da in'ina wanda tuni idanunta ya fara tara ƙwalla, ta ce, "Ta ce min na zauna da kowa lafiya, kada na ɗaga hankalin kowa, kada na zalunci kowa, kada na cuci kowa. Idan na cuci abokiyar zamana bata yafe min ba." Kai ta jinjina ta kama hannunta tana matsawa da ɗan ƙarfi. Cikin kakkausar murya ta sake ce mata, ta ce ki zauna a cuce ki? Kai ta kaɗa, idanunta ta zaro mata, ki buɗe bakinki ki yi magana. A'a, ta faɗa ƙwalla na gangaro mata. Ta ce ki zauna a zalunce ki ko a raina ki? Nan ma ta amsa a'a, kai ta jinjina. Da kyau. Me yasa kika fara bawa Fa'iza ƙofar da za ta raina ki? Me yasa kika fara nuna mata kina tsoronta? Shiru ta yi ta kasa bata amsa, don ita ma bata san dalili ba. Ganin haka ya sanya Anty Dije sassauta fushin fuskarta, ta sake matsowa ga Sumayya. Ba mu lamunci ki zalunci kowa ba ma balle abokiyar zamarki, amma ba zan lamunci ki zauna ki zama bola ba. Ba zan lamunci ko zama raguwa matsoraciya ba. Kishiyarki ba mai son zaman lafiya ba ce. Ba mu ce ki biye mata ba, ba mu ce ki zama mai son tashin hankali ba, amma sam ba za mu zuba ido ki zama banza ba. Kin san wace kishiya? Kishiya ma irin taki Sumayya? Kai ta girgiza. Anty Dije ta soma warware mata komai. Dukkanin kunnayenta Sumayya ta bata, sosai magana ke ratsa ta. Sai ta dinga ɗauko ta Maman Nana tana haɗawa da ta Anty Dije. Tabbas dukkaninsu gaskiya suke gaya mata. Kada ki yarda na ga ba haka ba, kina ji na ko? Anty Dije ta faɗa tana kama kunnenta da kanta. Insha Allahu, in ji Sumayya tana ɗan murmushi. Dukkansu suka fito, Anty Dije ta tada sallah, ita kuma ta je ta ɗaura tata alwarar. Ta yi sallah sannan suka ci abinci. Suna ci Anty Dije na bata labaru kala-kala na kishiyoyi. Wani ya bata dariya, wani ya bata mamaki, wani ya bata al'ajabi.
Har soro ta rako Anty Dije suka yi sallama. Tana shirin komawa ciki ta ji ƙaran mashin ɗinsa, hakan ya sanya ta dakatawa, ta buɗe mishi ƙofar ya shigo, tana mamakin dawowarsa yau da wuri haka, bayan duka-duka 5 da 'yan mintuna ne, sai dai bata ce komai ba, kamar yadda Anty Dije ta gaya mata, ta koyi yawan ɗauke kai da yin shiru kan wasu al'amuran da ba cutarwa ne gare ta ba, ko ba huruminta ba ne, ko kuma ba zai cutar ko ya amfane ta ba, yin magana a kansa, duk da cewar dama can ita ɗin ba mai shishshigi ba ce. Da murmushi saman fuskarta take masa sannu da zuwa. Ya kashe mata ido ɗaya sanda suke shiga cikin gidan. Ko ki tambaye ni ma ya akai ka dawo gida da wuri? Murmushi ta yi tana rausayar da kai. Ai ba laifi ka yi ba, kuma mai gida da gidansa ai yana da hurumin dawowa duk sanda ya ga dama. Mintsinar ta yayi a bayanta har sai da ta sanya dariya, ya ce sarkin wayo da iya magana. Ko yaushe duka kika koyi wannan wayon haka? Ka manta rainonka ce? Ta faɗa tana kashe masa ido ɗaya. Gaskiya ne, ya faɗa yana sanya hannun shi cikin aljihunsa ya fiddo da kwaɗo, yana faɗin mu je kicin ki taya ni wani aiki. Ya rantse sai ya hukunta ta, sai ta gane ba ta da wayo, 'yar bariki ce ita ko me zai nuna mata bata iya iskanci ba. Miƙewa yayi ya ɗauki jakarsa zai fice, Sumayyan ta sha gabansa. Ya Muktar, bai kamata ka fita cikin wannan halin da kake ba. Sai ya tsira mata ido yana kallon yadda ta langaɓe kamar za ta yi kuka. Haka kawai ana son shiga tsakaninsu da farin cikinsu, kan wani dalili can marar tushe, kan wani abu da basu isa su yi wa kansu shi ba sai Allah ya ga dama. Sai ya saki murmushi don ya kwantar mata da hankali. Ya sanya hannun shi ya shafi gefen fuskarta. Kada ki damu Sumayya, ina gane mana komai. Ya yi kisin goshinta yana faɗin, sai na dawo. Ya juya ya fita a gaggauce don bai son ma Yaya Yohanasu ta kuma tsaida shi. Kai ta kaɗa sannan ta fito daga ɗakin ta ja ta kulle masa, ta tafi da key ɗin ɗakinta. Cikin falonta ta yi zamanta, bayan ta kunna rediyo tana sauraron labaran rana Freedom. Tana kammala jin labaran, ta shiga kicin ta ɗora abincin rana. Cikin kicin ɗin ta zauna har ta kammala, saboda jalof ɗin shinkafa ta musu. Ta zuba cikin kula ta ajiye cikin kicin ɗin, kana ta nufi ɗakin Fa'izar. Ita ɗaya ta tarar da alama Yaya Yohanasun ta tafi, wanda ita sam bata san ta tafin ba. Ga abinci can cikin kicin na gama, ta faɗa ta juya ta fice ba tare da ta jira amsarta ba. Bata zaci ta ci ba sai da ta shiga ɗora sanwar dare, ta ga babu komai cikin kula ɗin tas. Mamaki ya kama ta saboda bata yi tsammanin za ta iya cinyewa duka ba, don har da Yaya Yohanasu ta dafa. Ta kaɗa kai ta shiga sabgar ɗora abincin dare. Sau biyu suna kiciɓis da Fa'izan na fitowa a kicin ɗin sanda take tsaka da girkin. Tuwon semo ta yi miyar kuka wadda ta wadata ta da man shanu da nama. Ta kammala ta jere komai cikin kicin. Sannan ta nufi famfo ta tara ruwan wanka tana jira botikin ya cika. Da sauri ta ga ta fito daga ɗakinta ta suri silifas ta faɗa ban ɗakin ta ɓame ƙofa. Sai da ta bi ta da ido kana ta ɗauke kai. Tana tsammanin matsuwa Fa'izan ta yi har haka. Ta kashe famfon ta koma gefen rijiya ta zauna tana tsumayin fitowarta. Wasa-wasa har ba Fa'iza ba alamunta. Abin har ya ɗan bawa Sumayyan tsoro. Sai ta miƙe ta isa gaban ɗakin. Ta ƙwanƙwasa ƙofar. Gyaran muryar da ta ji ta yi mata ya tabbatar mata komai lafiya. Sai ta koma bakin rijiyar ta zauna tana ci gaba da dakon fitowarta. Ba ita ta fito ba sai da ta ji shigowar Muktar gidan. Aƙalla awa ɗaya kenan ta kwashe cikin makewayin. Sumayyan ta miƙe tana masa sannu da zuwa, tare da jin nauyin zuwa ya tadda ta babu kwalliya, saboda ta riga da ta saba al'adarta ce, da ya dawo ya same ta tsaf. Ta miƙa hannu za ta karɓi ledar hannunsa, ta ji an yi wuf an karɓe. Da mamaki ta waiwayo, Fa'iza ce wadda bata san sanda ta fito daga bayin ba, ke tsaye tana ta faman doka masa murmushi, tare da yi masa sannu da zuwa. Sai Sumayyan ta koma ta ɗauki bokitinta za ta shige wankan.
Ai wallahi ni da ke ne cikin gidan nan. In dai ina nan an daina wannan karuwar kwalliyar daren. Ta faɗa bayan da ta ga Muktar ya shige ɗakinsa. Waiwayowa ta yi ta dube ta, sai ta saki murmushi sannan ta ce, ko? Cikin ƙufula da ganin yadda maganar bata ɗaɗa ta da ƙasa yadda ta so ba, ta ce, eh, ko kina musu ne? Kai ta gyaɗa sannan a taƙaice ta ce mata, za mu gani. Ta shige banɗakin abinta. Yatsa ta ciza takaici ya kama ta. Wai dama can yarinyar nan ba tsoronta take ba, ba sata take mata, ko kuma zuga ta aka soma yi. Ƙwafa ta ja domin ba ta da amsa, ta shige ɗakin angon nata. Ga mamakinsu suna shirin soma cin abincin dare, sai ga Fa'izan tana wani murmushi, ta raɓa gefen Muktar ɗin ta zauna. Na ga ya kamata ni ma a dinga cin abincin da ni don ƙara danƙon zumunci ko? Ta faɗa tana wani kashe masa ido. Ya fuskanci yau sai wani rawar kai take, amma idan bata san kan garin ba, shi zai mata kyakkyawan kwatance. Babu wanda ya tanka ta, iyaka aka tura mata kulolin, ta ɗibi yadda ta ga za ta iya. Ita da Sumayyan kusan tare kowannensu ya sanya lomar farko a bakinsa. Idanu Sumayya ta zaro sakamakon wani ɗan banzan gishiri da ya cika harshenta har zuwa kwanyarta. Take ƙwaƙwalwar tata ta tafi tunanin ta yadda aka yi hakan ya faru. A iya saninta lafiyar Allah ta kammala komai, ta gyara shi, amma me ya kawo wannan sauyin? Ko dai harshenta ke shirin samun matsala? Ƙundun uban nan, abin da Fa'iza ta faɗa kenan, wanda shi ya tsinke zaren tunanin Sumayya. Kallon Muktar suke dukkaninsu, kowanne da tasa manufar a zuciya. Zaƙuwar Muktar ya yi magana ta samu filin baje hajarta da kuma mamakin yadda ya ƙi mai da hankali ga kalamanta take yi. Cikinsu babu wadda ya kalla sai ci gaba da sambaɗa lomarsa yake. Yayin da Sumayya ta yi ƙas da kanta, ta daure duk wani abu da take ji kan harshenta, ita ma ta ci gaba da kai lomarta tamkar babu wata matsala da ke wakana. Idanu Fa'iza ta dinga bin su da shi, to ko dai harshenta ne kaɗai ke gaya mata tuggunta ya yi daidai. Ganin sun yi uwar watsi da ita ya sanya ta kasa shiru, sai da ta magantu. Wai Muntari baka ji uban gishirin da ke cikin abincin nan ba ne? Bai amsa mata ba, sai da ya sake wata lomar. Wanne abincin fa? Na gabanku mana, ta faɗa tana nuna kwanon da yatsa, tare da ƙanƙance idanu. Hala kina da matsalar ɗanɗano ko? Kafe shi ta yi da idanu tana tantama, sai kawai ta miƙa hannu ta kwaso miyar gabansa, ta kai bakinta. Tabbas iri ɗaya ce, haka ma ɗanɗanon iri ɗaya ne. To tsabar iya asiri ne na Sumayya ya sa bai fahimta ba? Ko sun tasamma raina mata wayo ne? Fa'iza mace ce da sam ba ta da siyasar zamantakewa, hakan ne ya sa ta kasa ɓoye fushinta, ta tashi ta fice fu ta bar ɗakin cike da baƙin ciki. So ta yi yau ya ci wa Sumayya mutunci, sannan ta janye shi kuma ta kwana da shi yau ta cusa mata baƙin ciki. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin ni Aisha Abdurrahim da na gabatar muku da shirin, na kuma tace ya zo gare ku tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.